Littafin Sirrin Romantic kashi na 24 kuma kashi na ƙarshe. Gaisawa suka yi, kana duk suka shiga mota zuwa gidan Alhaji Sunusi. Sosai suka samu tarba a gun matan shi. Bayan sun huta suka nufi Gobirawa, unguwar da su Niyami suka zauna. Ko da suka je ƙofar gidan na cike da masu sayan awara. Iya Yaddu kamar yadda aka saba, Asabe na bala'i da mutane yayin da Mairo ke ƙoƙarin sallamar wasu. Wani saurayi ne wanda ya taɓa biya wa Aisha Niyami kuɗin awara. A wancan lokacin ya fara ganin su domin idon shi sun sauka akan Tima, domin ita ce ta fara fitowa hannunta riƙe da na Dadi sai zuba mishi taɓara take yi. Allah sarki wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode sosai. Cikin zumuɗin saurayin nan ya ce, "La Niyami, ashe kina nan, ashe kina nan, na kika shiga kwana biyu." Haka da ya ce ne ya sa Asabe da Iya Yaddu ɗagowa, aiko suka ga Tima da ita ko ganin wannan saurayin ba ta yi ba. To fa yau kafircin har ya kai haka, Niyami ki zo mana da ƙato Garko Garko hakan nan, cewar Iya Yaddu cikin isgilanci, domin dai ko makaho ya kalle sa bai isa ya zagi Dadi ba ko da maƙiyinsa ne, saboda ya yi shigan mutunci da kuma kamala, gashi da kwarjini da kuma kima. Duk wannan abin da ake yi Niyami na cikin mota, Zain na fama da ita akan ta cinye donut ɗin da ya saya mata yana hannunta, amma ta ƙi ci. Zain ma ganin abin da ake yi ya sa ya ƙi fitowa. Wai ke Iya Yaddu, me yasa kike yin haka ne? Tun kun sa wa yarinyar nan tsama, kun dame ta a baya har sai da kuka sa ta bar muku gidan gaba ɗaya. Haba don Allah, wai me yasa kuke haka ne? Shi yasa a yanzu kike ƙoƙarin komawa ki ƙara mata rashin mutunci ko? To wallahi bari in gaya miki, ni babu ruwana. Wallahi bari ki ji, duk abin da ya biyo baya ba ruwanmu, ba za mu ƙara karɓan kowa a hannunta ba wallahi. Wannan saurayin ya faɗa yana huci domin ta ba su haushi sosai. Cikin tsawa da rashin mutunci Asabe ta ce, duk akan wannan kafirar 'yar matsiyata kake wannan kumfar bakin? Dan ka ganta yanzu ta zo ta dawo daga yawon karuwancin nata shine za ka gaya wa mutane maganan banza? Ta ƙarasa zancen tana nuna Tima da hannu a wulaƙance. Sai a lokacin Tima ta fahimci inda kalamansu suka dosa, kenan ita ce da suka gani tun sun ɗauka Aisha ce ko? Dadi bai san lokacin da Tima ta saki hannun shi ba, kawai saukar maruka take sauke wa Asabe duka hannayenta. Cikin hanzari Dadi ya riƙo ta yana rungume ta a jikin shi. A gigice Asabe ta ɗago tana faɗar don uban, kafin ta ƙarasa ta ga Khadija a gabanta cikin tsare gida irin na 'ya'yan sarakai. Ta dubi Asabe sama da ƙasa kafin ta girgiza kanta ta ce, ko da wasa ko a mafarki kar ki gangancin zagin mahaifinmu, wallahi idan iyayenki ba su haifi wata ba, ko wace ce ke a garin nan wallahi. Dukansu mutanen da ke wurin mutuwar tsaye suka yi suna kallon Tima, su kalli Khadija, an rasa wanda zai ce komai. Cikin mugun mamaki Asabe ke binta da kallo kafin ta ce, wace ce ke da za ki saya wannan faɗan ɗin? Eh, ko ke ma kin saka fiskan kafiran ne za ki yi mini iskanci? To wallahi ba za ki ji, da ke zan yi ba da ita ba, saboda kin karɓa faɗan nan ne kawai. Kafin ta yi wani yunƙuri Zain ya iso wurin tare da riƙo hannun matarsa. Ladidi kuwa cikin mugun haushin wannan halin nasu ta ce wai yake tambayar wai ke mecece, wace ce ke ne wai? Me ke damun ku ne? Dukansu ba wadda kuke tunani ba ne, kuma ku sani kalmar kafircin da kuke faɗa ina ga a kanku za ta ƙare. Sa'annan ki janye batun rama duk abin da aka yi miki, don mun riga da mun fi ƙarfinki, domin ko ba a je ko nan da nan ba iyayenmu sun fi ƙarfinki.
Iya mazajenmu kawai da ke nan sun isa su yi maganin ku, ke sun isa ma su ɓatar da ku a duniya ga baki ɗayanku a daina labarin ku. Tsib wurin ya yi ana kallon kallon, sai a lokacin Aisha Niyami ta fito daga cikin motar tana maƙale a jikin Balaraben mijinta. Bata ce wa kowa komai ba sai da ta zo tsakiyar wurin kana ta ce, "Please sisters, mu shiga ciki mana, mu je don Allah," ta faɗa tana kallon Ladidi da Maman Zainab. Ɗagowa ta yi suka haɗa ido da wannan saurayin, ta yi murmushi kana ta ce, "Ya Mansur, mu shiga daga ciki." Tana gama faɗar hakan ta yi gaba abinta ita da su Ladidi da tuni sun shiga tsakiyar gidan suka samu dukkan mutanen gidan, sai dai yau ba su nuna musu halinsu ba in banda Hajjo da har yanzu take adawa da su sakamakon dukan mutuwan da Aisha Niyami ta yi mata. Sai da kowa ya shiga aka yi shimfiɗa nan tsakiyar gidan ana gaisawa har da mutanen waje. Kowa ya shiga domin duk wanda aka ce wa Niyami ta zo tare da wani Balarabe da kuma wasu mata biyu masu matuƙar kama da ita sai ya yi mamaki, shi ya sa suke shigowa suna ganewa idonsu. Bayan kowa ya nutsu ne Ladidi ta yi musu ɗan bayani game da iyayen Niyami da kuma 'yan uwanta. Sosai mutane aka shiga taya ta murnar ganin iyayen nata. A nan su Zain suka yi wa kowa da ke wurin alkhairi kana suka ce Mama tana masarautar Agadas, idan ta samu lokaci za ta zo ta duba su, saboda haka su yi haƙuri. Iya duk ƙememe Tima ta hana a yi musu alkhairi ita da yaranta. Babu yadda ba a yi ba akan lalle a mata kyauta amma ta ƙi. Wannan saurayin kuwa Niyami cewa ta yi Zain tana so ya yi masa kyauta babba domin ya taimaki rayuwarta. Ai ko Zain na jin hakan ya ce a bashi account number shi. Nan da nan ya masa transfer ɗin 10M, wato miliyan 10, ya ce kuma su je ya saya masa mota na hawa. Zo ku ga farin ciki gun Mansur kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha don murna. Haka ya yi wa Niyami da Zain godiya, daga nan suka koma gidansu Maman Zainab suka gani. A taƙaice dai kwanansu 4 a Sokoto suka koma Jos bayan sun saya wa Maman Zainab da Ladidi gidan kansu kuma sun ba su maƙudan kuɗaɗe su yi jari. Haka ma Alhaji Sunusi Dadi ya masa kyauta ta musamman bayan gidan da suka saya mishi, shi ma har da kyautar kujeran hajji har guda uku. Suna komawa Jos kowa ya shiga sabgar gabansa, inda suka koma kamfani gadan-gadan suke aiki domin wasu kamfanin da suke son mu'amala da su. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya inda suke zuba love na bugawa a jarida. Dukansu kowanne yana ƙoƙarin farantawa mijinsa rai. A gefe ɗaya suna bala'in girmama Mom kamar ita ce ta haife su, domin sam ba su ɗauke ta a matsayin kishiyar Tima ba. Gimbiya Hafsat kuwa da duka sauran jama'ar masarautar Agadas suna waya da su akai-akai. Haka ma Almushin da Maman Zain su ma suna yawan waya da su musamman video call, domin sosai suke jin Aisha kasancewar ɗansu na son ta. Haka suke rayuwarsu cikin farin ciki da soyayyar juna. Yanzu cikin Niyami ya shiga watan haihuwa ita da Tima. Khadija ma nata ya kai kusan wata 5 kuma an saka ranar bikin Yarima Isifa da Zainab domin tuni aka yi na Uncle Suleiman Delson da Samira har tana ɗauke da jaririn cikinta. Niyami ce kwance a kan bed, abin duniya duk ya dame ta domin wannan cikin ya yi girma sosai. Gashi tana tausayin mijinta na damunta saboda tunda cikinta ya kai wata 7 marabansa da ita sai dai a hankali. Baya wani nisan kirki amma ta san yana haƙuri. Tana cikin wannan tunanin ya turo ƙofar ya shigo, kuma a daidai wannan lokacin maranta ya yi mata wani irin mirɗewa. Ƙara ta sake tana salati da ƙarfin Allah. A mugun harzance Zack ya saki jakar hannunsa yana.
Yana tunkaranta. Cikin tashin hankali yake kiran sunanta tare da tallafo ta jikin shi. Amma fa ga dukkan alamu naƙuda ce ta yi mata zuwan bazata, kuma gaba ɗaya ba bakin magana sai dai salati kawai da take yi. Cikin tashin hankali ya miƙe ɗauke da ita a jikin shi ya nufi ƙofar fita. Yana isa harabar gidan sojojin shi suka sheƙo suna buɗe mishi bayan motar. Saka ta yayi tare da shiga yayi wa motar key ba tare da ya jira direban shi ya zo ba, ya fisge ta a 360 sai hospital. Yana zuwa ya sake ɗaukar ta, ko nauyin cikinta baya ji, ya nufa cikin asibitin. Cikin sauri aka karɓe ta zuwa ɗakin haihuwa da ita. Durƙusawa yayi a wurin yana salati tare da jero duk wata addu'ar da ta zo bakin shi. Yana nan duƙe ya ji an dafa shi, ɗagowa yayi cikin sauri ganin Daddy da Mom. Girgiza mishi kai Daddy yayi kafin ya ce, "Ka daina kuka Zirgibilu, addu'a za ka musu domin ko Fatima tana ciki yanzu haka domin ita muka kawo." Ido ya ɗan waro tukunna ya ɗago kansa alamar to, domin maganan ma ta kasa fitowa. Suna zaune Zain da Khadija suka iso wurin, su ma hankali a tashe sabida ɗaya daga cikin sojojin gidan Zek ne ya kira su ya gaya musu, haka ya sa suka zo. Dukansu zama suka yi suna jiran tsammani. Khadija sai kuka take yi, Mom na kwantar mata da hankali. Kusan awa 3 da shigarsu amma shiru sosai Zek ya ɗaga hankalin shi. Haka ma Daddy ƙarfin hali kawai yake yi kar su ga gazawarsa. Dr. Umar ne ya fito, abokin Zain ya zo wurin tun kafin ya ƙaraso suka tare sa. Zai ya riƙe duka hannayensa amma ya kasa cewa komai. Zain ne ya yi ƙarfin halin cewa, "Doctor, ya ake ciki?" Kafin ya rufe bakinsa sai ga Tima ta fito ɗauke da baby da wata mata na biye da ita a baya. Sororo suka yi suna kallonta. Zek na so ya je gare ta yana gudun ya je a ce ba ita ba ce. Ai ko sai ya ga ta nufo Mom tana miƙa mata baby. Ba wanda ya yi magana a cikinsu har Niyami ta fito ita ma da nata babies ɗin. Tana ɗauke da ɗaya, wasu matan na ɗauke da biyu. Kai tsaye wurin Zek ta nufa tana miƙa masa. Zain da Khadija suka karɓi sauran. Can ko bayan Mom ta karɓi ɗaya, Daddy ya karɓa, yara biyar a tsakiyarsu suna kallo a ransu ba wanda ya iya cewa komai a cikinsu. Ganin sun ɗimauce ne ya sa Dr. Umar yin murmushi ya ce, "Masha Allah, kyawawan babies da kuka samu suka muku diran mikiya sun sa ku a shock my man." Dukansu kowa ya kasa magana. Zain ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Wallahi tsananin farin ciki ne ya hana ni yin magana doctor. Please, mamaki ne ko gaskiya? Yau gani da ƙannai har biyu kuma da 'ya'ya har uku, wayyo Allah daɗi." Ya kasance yana rungume da ɗaya jinjiri da ke jikin shi. Zaid kuwa sujjada ya yi yana gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin tsananin farin ciki ya miƙa wa Dr. Umar baby yana rungume da matarsa. Babu kunya balle tunani wani abun. Mom kan kukan farin ciki ta sake in ta ɗauki wannan baby ta ajiye ta ɗauki wannan, haka ma Khadija gabaki ɗaya sun rasa ina za su sa ransu don murna. Daddy kam sai da ya shige motarsa kana ya gigice, ƙwalla ce ta cika masa idanuwansa fam sai hawaye yake, ya rasa hawayen me yake yi ne, farin ciki ne, godiya ya yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yau shi ne da ɗan cikin shi har biyu kuma daga jikin Tima, yarinyar da ya raina da hannunsa. Lallai duk wanda baya jin tsoron Allah to wallahi tallahi ya yi aikin banza.
Kamin ka ce kwabo labarin haihuwar wayannan yaran ya cika ilahirin garin Jos. Duka ahalin wannan bayin Allah daga Agadas har Kwara State. Mai karatu, idan na ce zan bayyana maka farin cikin da wannan ahalin suka shiga za mu ƙarasa labarin gaba ɗaya ba abin da muka yi. Sai da aka yi musu duk abin da ya dace tukunna aka sallame su suka ɗunguma izuwa gida. Sai dai Mom ta ce part ɗinta dukansu za su koma domin su samu kwanciyar hankali da kuma kulawa. Haka ko aka yi, domin Gimbiya Hafsat ta ce duk hukuncin da Mom ta ɗauka to shi za a bi. Mutanen Sokoto tunda suka ji haihuwar suka bazamo, Maman Zainab, Mama Ladidi da Mama Alhaji Sunusi. Haka ma daga Agadas Jagara ta zo da Mama Ju. To fa, ana cikin wannan hidimar ne Alhaji Almushin da matarsa Ummi Zek suka sauko Najeriya tare da wasu ƙannen Ummi. Wannan shi ne karonta na farko da ta zo Najeriya tun dawowan yaronta kenan. Masha Allah, ba wai Zirƙibilu ba, Zainul Abidin, Daddyn Mom, kai duk familin su Aisha Niyami sun yi farin cikin zuwansu Najeriya. Part ɗin Tima aka buɗe musu suka sauka a ciki tunda har da Almushin aka zo. Masha Allah, abun fa ya kankama domin hidima ake yi babu kama ƙafan yaro. Kullum aka shiga wannan gidan a ɗauki wannan a ajiye wannan, gaba ɗaya abubuwa fa masha Allah ba a magana. Yara kuwa sai dai idan za su sha mama ne za a gane yaran Tima da na Aisha. Amma in dai ba yunwa suke ji ba to dukansu suna haɗe wuri ɗaya. A gun kamanninsu suna shan kulawa sosai na musamman. Wannan ya ɗauka ya ajiye, wannan ya ɗauka ya ajiye. Su kuwa iyaye maza ba a maganansu, gabaki ɗaya busy ya yi musu yawa, sai dai aikinsu duk bayan awa ɗaya sai an kawo wani abun an ce in ji Zain, a'a kawo a ce in ji wane, a'a kawo a ce in ji wane, har da ma Dr. Umar. Haka suke babu hutu, gaba ɗaya aiki ya yi musu yawa. Yau ta kama ranar suna, masha Allah, zo ku yi kallon kyau inda yake yawo a jikin fatar saboda su ɗin ma ba tayan baya ba ne. Ba sai an gaya muku irin kyawu na Aisha Niyami ba. Abun kamar za a je gasar kyau na duniya. Yaran Aisha Niyami sun ci suna kamar haka: Almushin sunan mahaifin Zek, Sharif sunan Daddy, Sharifuddin sunan abban su Tima, Mai Martaba Sarkin Agadas. A yanzu wannan karamci da zai yayi ba ƙaramin daɗi ya yi wa Daddy da ahalinsu ba. Yaran Tima kuwa suma sun samu suna kamar haka: Almustapha sunan Abi ɗinsu, da Abubakar sunan Waziri, da kuma Disan uncle ɗinsu. Tima habawa, farin ciki da ake a cikin wannan gidan ba a magana, sai dai kusan an yi hidima, an ci an sha, an samu kyaututtuka babu adadi. Abin sai wanda ya gani. An yi taro lafiya an watse lafiya, sai dai mu ce Allah ya ƙara wa zuri'a albarka. Yau kwana 8 da yin suna, inda duk mutanen da suka zo daga nesa suka fara tafiya, har da Almushin da iyalinsa. Jagara kawai aka bari sai Maman Zainab suna taya Mom kula da masu jego da yaransu, sai hadiman da Gwaggo Iyami ta bawa nata kowacce a bata hadima uku uku saboda reno. Zek ne ke zaune a falo, Mom yana mata magiya akan yana so ya ga matarsa, amma Mom ta ce sam bata san wannan zancen ba. Hakan ya sa dole ya haƙura ya bar ta. Daddy ma ya so ganin Tima, amma Mom ta nuna bata san da wannan zancen ba. Wannan kenan. Bayan wata 2, duk tsawon lokacin nan Zek da Aisha ba su haɗu ba. Gara ma Daddy idan ya zo gidan cikin dare suna keɓewa shi da Tima ba tare da Mom ta sani ba, su kwashi soyayyansu sosai yadda ya kamata.
Yau ne aka shirya maida su kuma aka tashi da naƙudar Khadija, haka yasa dukansu suka ɗunguma izuwa asibiti. Cikin ikon Allah Khadija bata wani daɗe ba ta haifi twins ɗinta 'yan mata, tabarakallah abun sha'awa, sai farin ciki ya dawo sabo cikin wannan ahalin. Haihuwar wa'innan yara ya sa hankalin su Niyami ɗaukuwa dukansu, hidima kawai ake yi. Zek and Z kam baki ya ƙi rufuwa, 'ya'ya biyar a cikin wata 2, ga kuma ƙannai har biyu. Ranar suna yara suka ci sunan Hajara da Hafsat, Mom da Gimbiya Hafsat kenan. Ai ko suka yi farin ciki kamar ba wani abun ƙunci da ya taɓa faruwa a rayuwarsu. Da yamma bayan taro sun watse, tunda Khadija ma a nan gidan Mom ta zauna, ƙarfe 5 Zek ya sace Aisha sai gidan shi, ba tare da sun ɗauki yaro ko da ɗaya ba domin sun shirya wa cin amarcinsu ne. Bayan shekara 5, a wannan shekarun abubuwa da dama sun faru, sun je Nijar babu adadi, haka ma Kwara State, kullum cikin yawon zuwa suke. An yi auren Yarima Isifa da Zainab, suma har sun samu ƙaruwa, Kamal ma ya yi aure, Ladidi da Gimbiya Hafsat da kuma Maman Zainab ga Mom a gefe sun zama manyan ƙawaye kuma aminan juna. Su Zek da iyalansu duka sun je Saudiyya babu adadi, gidan su Zek da kuma aikin hajji, wanda a zuwansu na ƙarshe ne suka ƙi dawowa, a cewarsu sai yaransu sun gama karatu. Hakan ya sa Tima ta ɗaga wa Daddy hankali akan cewar dole inda 'yan uwanta suke ita ma a can za ta zauna. Babu shiri Daddy ya shirya komawa Saudiyya dole da zama daga shi har Mom, kuma tun daga haihuwar fari ba su ƙara samun wani haihuwan ba. Suna kula da yaransu cikin aminci da soyayyar juna. Zaune yake a cikin ƙayataccen falon shi, ya lumshe idanuwansa yana shaƙar daddaɗan ƙamshin da ke tashi a cikin falon. A hankali take tafiya har ta zo wurin shi ta tsaya tana ƙare mishi kallo. Daga shi sai boxer yake kwance, ga Hajiyarsa a tsaye sai motsi take yi a ciki. Ga dukkan alamu a buƙace take da abinci. Ido Aisha Niyami ta tsura mata kaɗan lokaci kafin ta tsuguna a kusan shi. Ita kanta ba komai a jikinta sai wata tsinanniyar riga, amma ko pant bata saka ba. Ga fatarta a cike ɗim da ni'imarta sai tsiyaya take yi. Hannun shi ta riƙo wanda ya saka shi buɗe ido yana kallonta. Bata ce mishi komai ba sai ƙasa yayi da hannunsa daga yadda take tsuguno ta saka hannun shi a lambunta tare da sakin ‘yar ƙara. Kiss wash ash oh ya Zek. Wata irin hantsulowa Zek ya yi tare da tura hannunsa a ƙofar wurin yana riƙo ‘yar tsakarta tare da cewa wayyo baby, wayyo sarkin ruwa, ruwan daɗi oh, ya faɗa cikin zumuɗi yana ƙara ɗago ta yadda zai ji daɗin cakuman wurin da kyau. Sosai yake firginin ɗinta yana zura hannunsa kana ya saka hannunsa ya riƙo breast ɗinta yana sha kamar wani jinjiri. Daga nan ya wani tsuguno wurin, wani irin banƙarewa ta yi tana faɗar oh my God, oh daɗi, wallahi za ka zauta ni da salonka. Kafin ta saka hannu tana riƙo Zek ɗin shi da ke ta famar haniyya, ya shiga murza mata nonuwanta da dimple ɗinta. Ya kasance kowane lokaci hakan yake mata saboda shine lagonta. Haka yake murza mata breast ɗinta. Wayyo Allah, oh baby please sex me, cewar Zek a mugun gigice. A zabure ta miƙe tare da ɗora ƙafarta ɗaya a kan hannun kujera, ɗaya kuma a ƙasan, sai ta tokare duka hannayenta a ƙasa. Hakan wani goho ta yi mai mai mugun jan hankalin namiji. Haka ya ba shi damar ganin har ƙuryar fadarta yana ganin yadda ni'imarta ke fita cikin pink colour ɗin ƙofar.
masu santsi. "Oh ya salam, oh ƙasanki, it is so beautiful. Wallahi wayyo ƙasa na daɗi," ya faɗa yana ɗora hajiyarsa a wurin kamin ya kutsa kai tsaye cikin ihu suka sake a tare na ƙololuwar daɗi, domin kuwa abar ba a cewa komai har maƙoshin fadarta ya kai. Shi ko yana ɗangalowa, magana ma kasa yi yayi cikin wani iri habawa, wani irin fafutuka zai ke yi a wannan fadar nata yana ihun daɗi. Ita ma tana taya shi, "Oh my God, ah oh sweet, wayyo wallahi, ah wannan wayyo, wayyo daɗi, ah wayyo, wayyo gindinki daɗi, wayyo Allah daɗinki yayi yawa, oh shit zan mutu, oh ah baby, wayyo Allah na, ya zai ka ci ni sosai please, dan Allah ka ci gaba ɗaya kar ka daina daɗi, wayyo jarumina daɗi, my sweet Zai, ah na shiga uku, wayyo bara, wayyo mijina kar ka bar ni please, kai ta yi min haka, ah wallahi ba zan bar ki ba, ah har abada, oh baby, wayyo kogin daɗina, ah baby daɗi," suka faɗa da ƙarfin gaske a lokaci ɗaya, duka jikinsu na rawa suna ƙanƙame da juna. Oh ni dai bara na gudu daga wa'yannan masoyan, ga dukkan alamu sun faɗa duniyar masoya. Allah sarki, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi nawa na Sirrin Romantic da ke na Sirrin Romantic. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, inda na yi daidai Allah ya bani lada a ciki. Sai mun haɗu a sabon littafi namu na gaba kuma. Na gode sosai daga ni naku Ɗan Bello. One love, ina son ku masoya na sosai fa matuƙa gaya. Sannan kuma kar ku manta dai akwai littafi na fa a sama yanzu haka na fara ɗorawa. Bai wuce guda uku zuwa huɗun ɗora ba. Sunansu kuma kamar haka shine akwai Ni da Antina, sai kuma Matan Alhazai. Yanzu haka suna kan YouTube channel ɗina. Ga wanda yake da buƙata please ya je min subscribing, ya danna min ƙararrawar sanarwa yadda.